Idh qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanensa, ata'tuna alfahishata, ya ce yanzu kwa dinga zakke ma wannan mummunan alfashin, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, wadda dukkan mahalukai, dukkan talikai ba wanda ya rige ku, ya rigaye ku, ko dabbobi ba a taba samun su da wannan mummunan aiki. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ba wanda ya rigaye ku wannan mummunan aikin. Allah ya ce daga cikin talikai, mutane ne, aljanu ne. Annabi Lut ya ce yanzu ba za ku bar wannan aikin. A innakum lata'tuna rijal, ya ce yanzu kwa dinga zakkewa maza ƴan uwanku, wa taqta'una sabil, ku dinga fashi da makami, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, ku dinga zakkewa da alfasha a majalisanku, kuna wato kuna zakkewa da munanan ayyuka a wuraren zaman ku. Idan mutum zai tinkaro wani a cikinsu zai iya tashi sai buɗe tsiraicinsa. Kaga ga kafirci, ga bin maza, ga fashi da makami, wata tuna fi nadikumul munkar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna akhwafa ma akhafu ala ummati amalu qaumi Lut. Annabi ya ce mafi tsoron abin da nake tsoro ma al'ummata kar su fada, annabi ya ce aikin mutanen annabi Lut. Inna akhwafa ma akafu ala ummati, annabi ya ce mafi abin tsoron da nake ji kar al'umma na ta shiga ciki, annabi ya ce amalu qaumi Lut, abin da mutanen annabi Lut suke yi, namiji ya nemi namiji. Annabi ya ce ina tsoron wannan abu ya fada cikin al'ummata. A hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut. Annabi ya ce Allah ya tsine ma wadda yake aikata abin da mutanen annabi Lut suke aikatawa, ko Allah ya tsine ma waɗanda suke aikata abin da mutanen annabi Lut suka aikata. Annabi sai da ya tsine musu albarka baki uku a zama ɗaya. Ka je ka bi, yana da wahala ka samu wani laifi da za a tsine wa mutum albarka a kansa, annabi ya tsinuwa sau uku a lokaci ɗaya. Annabi ya ce la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut. Annabi ya ce Allah ya tsine ma wanda yake abin da mutanen annabi Lut suke yi, ko Allah ya tsine ma wanda yake aikata abin da mutanen annabi Lut suke yi, baki uku. Shi fa tsinuwa, idan aka ce an tsine wa mutum albarka, abin da ke nuna kawai Allah ba shi ba ba. Duk abin da za ka yi alaƙa da Allah, alaƙa ce tara. Idan aka ce Allah ya tsine wa mutum albarka, to Allah ya ja layi, duk abin da sunansa rahama ko jin kai, Allah ba shi ba wannan mutum. Babu wani uquba man yarima da Allah zai yi wa bawa mafi muni kamar Allah ya fita harkar mutum. Ba abin da Ubangiji zai maka mafi muni a ce an ɗanɗana ma kuɗa kamar Allah ya ce ba ruwansa da kai. To idan aka tsine wa mutum albarka, Allah ya tsine wa mutum, ya ba shi ba Allah, ba Allah ba shi. To ka kalli misali, shi fa shedan da kaga shedan ake cewa shedan, iya abin da aka mishi tsine mishi albarka kai, ka dubi yadda ya lalace ya walakanta. Qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nata ila yawmiddin.
قال فاخرج منها فإن رجيم فإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Abinda aka ma shedan kenan, aka tsine mishi albarka, ya tambaɗe irin wannan tambaɗewa. Ka dubi yadda Ubangiji ya nuna wa shedan gata. Ka dubi irin gatan da Allah ya nuna wa shedan. Ba mutum ba ne, ba mala'ika ba ne, aljani ne. Aljani ne. Kana min aljinni. Allah ya ce shaidan aljani ne. Aka ɗauke shi aka sa shi a cikin mala'iku, a cikin mala'ikun aka ba shi daraja. An girmama shi ko ba a girmama shi? Amma da ya yi laifi, abin da Ubangiji ya mishi kawai ya ce, ka je na tsine maka albarka. Ya wannan tambaɗe wanda kai kake ma shaidan kallon tambaɗaɗɗe, to wannan tsinuwar annabi ya yi baki uku wa mai neman maza. Wato yanzu harka ce illa man rahimallah. Da yawa, da yawa waɗannan manyan mutane da kake gani, da yawa 'yan luwaɗi ne. Da yawa ƙungiyoyi ga sunan daban-daban, makarantu daban-daban, ɗalibai daban-daban. Babu asara, yana daga cikin mafi girman asara a ce za ka je ka bi namiji ɗan uwanka, ko mace za ta bi mace ‘yar uwarta, ko mace za ta bi mace ‘yar uwarta. Harka ne da ya fantsama a cikin al'umma, ya fantsama a cikin al'umma. Allah ya ma goma ta arziki a rayuwa, amma ka zaɓi wannan hanyar ita ce hanyar da za ka rayu da ita. To annabi ya ce Allah ya tsine ma wanda yake wannan harkar. Annabi ne, ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsinuwan ko uwarka ce ta maka ba da ka gama lafiya. Ko uwar da ta haife ka ne baki uku tana tsine maka albarka, balle manzan Allah. Shi kuma Allah in ya tsinke alaka da bawa, to malam shi kenan kuma komai, ko tunani, wallahi mutum ya zauna zai yi tunani sai dai ya tuno abin da zai cuce shi, amma bai isa ya tuna abin da zai mishi amfani. Ko tunani ya zauna zai yi, wallahi duk abin da ya saka sai dai ya saka abin da zai yi baya da shi, bai isa ya sako abin da zai yi gaba da shi ba. Ga su can waɗansu Allah ya ba da labarinsu a suratul Tauba, suka kulla abin da za su kulla, suka yi munafircinsu, suka yi komai. Da Allah ya yi fushi sai ya tsine musu albarka. Ai za ka je yana la'in lam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Sai ce mal'unin. Allah ce tsinannu ne. Mal'unina aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila.
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Allah ya ce tsinannu. To tunda aka tsine musu albarkan nan, Allah sai ya ja layi da su. Ba abin da ba su yi na munafircinsu ba suka gama. Wato malam, duk abin da ka ji an ce Allah ya tsine mai, wallahi kai nesa da abu. Ka kiyaye kanka,